Wane Ka'aba Baitul Ma'amur ma fa wane shi? Dukkanin manyan masana ai sun yi bayanin shi. Magana mafi rinjaye kabarin aljanna ne shi. Kun ga ko Allah arshin Allah bai kai kabarin annabi ba. Manzan Allah kyan hali sufa da ɗabi'a.
Kamar ka ba.
Ai babu kamar sa ake fasa ga faɗakarsa ake waye. Annabi dan matsayinsa ma'aiki samushi baya waiwaye. Cikinsa da ƙarajin annabi sun daidai in yana a tsaye. A ‘ya'yan annabi kwai maza cikinsu da mataye. Ni dai tun da nake jin sira ban taɓa jin ita annabi ba. Ya manzan Allah kyan hali sufa da ɗabi'a.
Kamar ka ba.
Ai babu kamar ka ake zuwa da gurin daɗin faɗa. Annabi alƙawarin da na ɗauka in Allah ya ba ni ɗa. Dan samansa sunan annabi madalla da wanga ɗa. Sai masa duka abin da yake so wai na ma gyaɗa. In zan yi kiransa ba zan yi kiransa da sunan nasa ba.
Wallahi mun ci tubus tubus tubus, mun ci tubus ga manzo kuma sannan ga Fatima, mun ci bulis, mun ci tubus. Bismillahi sarki Allah, sarki na jalla jalala, ya rabba Allah sarki ɗauke illa. A cikin wannan baituka na manzo da Fatima mun ci bulis, mun ci tubus ɗaya kenan. Wani aiki ai sai sarki wandara, la ilaha illallah, ayyukum sai sarki wandara. Wani aiki da Allah ya kabbara a kira sarki wandara. Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim. Allah sarki wandara wani aikin Rahmanir Rahim, Allah ka yarda baitin naka na tsara wani aikin. Za na tsara baitocin ka to tsare ni da tsinin allura wani aikin. Kai na yi yaban manzan Allah kuma na samu duniya ta du wani aikin. Na yi yaban manzan Allah kuma na samu lahira ta du wani aikin. Kuka da ke aya malazi kama da gurin da ni zan fake. Kuka nake, kuka nake aya malazi. Bismillahir rahmanir rahim, na shaida tattake shaidani take. La ilaha illallah ita koko da yaushe aiki take. Shi yasa duk farkon baiti ni nake. Ana ka kai ni gurin da zan shagwaba a bani gu in fake. Kuka nake aya malazi. Haka da malazi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi. Kuma Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadu Muhammadu Rasulullah. Duk wanda yake da buƙata a ƙara yawa Annabi salati ɗaya.
Tsaya mun sadauki guje wa haɗari, ni ba ni da gata sai kai ya ma'aiki, ni na fake da kai annabi, na tsaya da kai kafin da ruwa ta yatsunka sani shugaba. Sahabbai su sha Sun ƙoshi ya baba, ka mai da reshen bishiya ya zamo takuba, ka gyara ido ya dawo gani ya baba.
Annabi ya zo ya zama rahama ga duka, ya zama rahama ga duka, duk duniya ta amfana, ta canza, ta ƙaru, ta moru, ta warke, ta yi daraja da zuwan shi kadai Muhammadu Rasulullah. An ɗiba da yawa a hannun annabi, kuma an ƙoshi da alfarmar da manzon Allah ya zo da ita, sannan kuma ba a iya kwashe abin da annabi yake da shi ba. Hasali ma suna cewa duk masana masu ƙirga mu'jizar annabi sallallahu alaihi wasallam ba su iya ƙirga ushairar ushiri, duk abin da aka faɗa bai kai, wato bai kai 1 bisa 10 na abin da manzon Allah ya tattare ba. Girmansa ya girma, buwayarsa ta kasaita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa al'ummar salmana da cewa duk mai tsoron fitinar ranar lahira, to annabi yana masa bishara da cewa almar'u ma'a man ahabba. Duk mai son annabi, manzon Allah ya ba mu tikiti cewa duk mai son annabi, to ran alƙiyama yana tare da annabi Muhammadu. Wanda annabawa suke nema shine namu, ubangidanmu, gadaran mu, alfarman mu, arzikin mu, wanda yake lallashin kowa, wanda Allah ke bashi bai, wanda ake bashi ba ta karewa, wanda darajarsa ta mamaye kowa, wanda mukaminsa ya shafa na kowa,